Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na yau da kullum, shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda kuka sani dai, mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan ja akalar shirin. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da wato labarin da gidan jaridar Decrypt Media suka kawo, inda suka kawo labarin cewa wannan kamfanin da ya fi wato kowa yawan bitcoins ba, wannan kamfanin na MicroStrategy, ya sake siyan bitcoins wadda darajar shi ta kai wato dala miliyan 147, inda a yanzu kenan jimilla yana holding na bitcoins ƙwaya 158,245. Sai kuma nan inda wato wani report da CoinShares suka bayyana, wato fa yanzu investors na European Union wato fa sun wato danne na America a yawa, wadda kusan wannan yake nuna wato yanayin yankin da kuma yanayin dokokin wato European Union. Ana gani na daga cikin wato muhimmin abin da ya taka rawa na wajen yawan investors ɗin. Sai kuma nan inda wannan wato mixing platform ɗin nan wato fa ya dakatar da depositing da withdrawal bayan an samu wani security breach wadda aka yi asarar dala miliyan 200, wadda sakamakon haka suka dakatar da withdrawal da depositing, wadda suke ta ƙoƙari na magance matsalar. Sai kuma nan inda wato wannan kamfanin na Amazon zai yi investing na dala biliyan 4 a wannan kamfanin na AI mai suna Anthropic, wadda wannan su ne suka sanar. Sai kuma nan inda wannan exchange ɗin mai suna HTX, wadda aka fi sani da Huobi a da, wato su ma fa sun samu wani security breach, inda wato aka yi attacking aka saci dala miliyan 7,900,000, inda suka buƙaci cewa wato hakan da ya yi hacking ɗin nan wato ya dawo da shi, wadda har ma wato suka masa tayi, inda suka ce idan ya dawo da shi wato za su ba shi wato kaso 5 na abin da ya sata, kuma har ma su ba shi aiki. Sai kuma nan inda wato jaridar wato Cryptopolitan inda suka kawo labarin cewa wannan wato Minecraft server sun yi suspending na wannan wato lissafi ko kuma feature nasu na play to earn game, wato irin game ɗin nan da za ka buga a baka reward da cryptocurrency ko kuma da wato wani abu dai, wadda kusan yanzu sun cire shi daga wato ko kuma sun ɗage shi zuwa wani lokaci. Sai kuma nan inda wato crypto companies, wato kamfaninnuwa na cryptocurrency, a yayin wato sakamakon irin ɗan dokoki da sauye-sauye da aka samu a wato European Union, wato fa bayanai ya nuna kamfaninnuwa fa suna ta ƙoƙari, suna ta cincirindo, suna komawa can, inda wasu kuma suke ficewa, wadda daga cikin waɗanda suka shiga wato akwai kamfanin nan na eToro, akwai Ark Investment, akwai kuma wato Galaxy Digital, wadda waɗannan su ne manyan kamfaninnuwa a yanzu da suka tsunduma cikin Europe. Sai kuma nan inda wato fa Arbitrum DAO wato airdrop nasu da ba a yi claiming ba, wadda wato ya kai ƙwaya miliyan 69, za mu iya cewa wato sun yi claiming ɗin abunsu, inda suka yi transfer na wato ARB, wato token nasu ɗin, zuwa wato treasury wallet nasu, wato inda suka kai shi, wadda yanzu jimilla suna holding na wato ƙwaya biliyan 3 da wato miliyan wato 600, wadda yanzu wadda darajarsu ta kai dala biliyan 2 da miliyan 900, wadda wannan shine abin da suke holding a yanzu na token nasu ɗin. Sai kuma nan inda wato bayanai sun nuna wato cewa North Korean hackers ɗin nan fa masu suna wato Lazarus, wannan group ɗin nan na hackers, yanzu sun tara wato sama da dala wato miliyan 40 a iya bitcoins kaɗai.
Wadda yanzu suke holding na cryptocurrency wadda darajar su ta kai dala miliyan 47. Daga ciki akwai Bitcoins, akwai Ethereum, akwai BNB da kuma stable coins ɗin nan daban-daban, ba ma guda ɗaya ba, ciki har da wato BUSD, wato Binance US ɗin nan, wadda yanzu shine abin da suke holding, wadda lalle wato wannan hackers ɗin kusan ya kamata a ɗau mataki a kansu. Sai kuma nan inda wato Vitalik Buterin, wato co-founder na Ethereum, ya yi tura wato Ethereum ƙwaya 400 zuwa wannan exchange ɗin ta Coinbase, wadda darajar su ta kai dala 600,000. Sai kuma nan inda wato wannan coins ɗin na wannan wato wannan network ɗin ko kuma wannan platform ɗin na mixing, wato XIN, ya faɗi sakamakon wato attacking na network ɗin da aka yi. Sai kuma nan inda wato Moonbeam Network, wato wannan coins nasu na GLMR ya tashi da kaso 50 sakamakon wani listing da wata exchange ta yi. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a.